شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Muna ƙara tabbatar da yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce mu a bisa rahama irin tashi, ya ba mu aron rayuwa, ya ba mu aron lafiya, kuma ya ba mu aron lokaci, sannan ya sake mana wata ni'imar da taruwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da junanmu da muka saba yi a irin wannan lokacin. A yanzu yammacin Litinin 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1446, wanda wannan karatu na tafsirin Alkur'ani yake gudanuwa a wannan masallaci da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba. Allah ya kai haske kabarin shi.
Amin.
Wannan masallaci yana nan 'Yan Awaki da ke Muciya, Sabon Gari, jihar Kaduna a Najeriya, wanda wannan masallacin shine headquarter ta farko kuma tsohuwar headquarter makarantar Darul Hadith Salafiya, wadda take da headquarter a yanzu number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Wanda wannan makaranta babban malami a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, Allah ka haske kabarin shi, haifaffen Muciya ko haifaffen 'Yan Awaki, wa walidin wa mawalada, shi ya kafa wannan makaranta a bisa datarwa Allah domin gudanar da da'awa zuwa ga Allah a bisa fahimtar Annabi da sahabbai. Muna fata Allah ya mana jagoranci.
Amin.
Muna cikin suratul Qiyama. A karatun da ya gabata mun ji daga aya ta 1 zuwa aya ta 15, sannan sai malam ya tattaro mana waɗansu hukunce-hukunce da fa'idoji da darussa da ababen lura da ke ƙarƙashin aya ta 1 zuwa aya ta 15, a inda muke bibiyar wani tafsiri mai suna Aunur Rahman fi tafsirin Qur'an wa bayan ma fihi min al-hidayati wal fawaid wal ahkam. A fa'idar farko da malam ya ɗauko mana ita ce iqsamullahi azza wa jalla bi yawmil qiyamati wan nafsil lawama. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da ranar alkiyama da kuma rai wanda ke yawan zargin kanshi in ya yi aikin alkhairi ɗan kaɗan, madadin ya yi da yawa sai ya dinga zargin kanshi. Sannan kuma yana zargin kanshi idan ya yi zunubi wanda bayan ya saɓawa Allah sai ya zo kuma yana zargin kanshi me yasa ya wannan saba, ma'ana yana dama akan saban da yawa Allah subhanahu wataala, yana ganin bai kamata ya saba wa Allah ba. Duk da yake sabo ɗabi'a ce ta ɗan adam, yadda ka san yunwa da ƙishirwa a jikin ɗan adam baka raba shi da su, to baka raba ɗan adam da kuskure, baka raba ɗan adam da ganganci, baka raba ɗan adam da ba daidai ba. Kamar yadda hadisin manzon Allah ya tabbatar, kullukum khata'una wa khairul khata'in at-tawwabun. Dukkan ku masu kuskure ne, kowa mai kuskure ne, amma mafi alkhairin masu kuskure shine masu tuba in sun yi kuskure. To irin wannan ran Allah ya rantse da shi ne. Duk da Allah subhanahu wataala zai tabbatar maka da wani abu ko Allah bai buƙatar siya maka rantsuwa. Amma me yasa Allah yake rantsuwa? Mun tattauna ire-iren waɗannan maganganun a baya. An yi babban malami tambaya, Malam Usaimin, Allah ka sai kabarin shi.
Amin.
An mai tambaya cewa wai me yasa Allah yake rantsuwa? Ai mu masu imani ba sai Allah ya rantse mana akan wani abu sannan muke imani da shi ba. Ita wannan rantsuwa me ya amfanin ta? Sannan shi arni ba rantsuwa kai mishi ba, duk abin da kai mishi, walau ja'atuhum bi kulli ayatin la yu'minuna. Ko walau ja'atuhum bi kulli ayatin hatta yarawul azab al-alim. Ko da ka zo musu da duk wani dalili a duniya da ake iya gamsar da mutum da wannan dalilin, to su ban ka kawo masa irin wannan dalilin ko ba za su gamsu ba. Me ke gamsar da su? Wutar jahannama. Ita wutar jahannama ita ce ita kaɗai take maganin kafiri. Shine Allah ce hatta yarawul azabal alim, sai sun ga azaba mai raɗaɗi mai shiga cikin zuciyar nan, take ƙona wannan zuciyar da take mene, take kangarewa ayoyin Allah. In dai maƙiyi maƙiyi ne, kana faɗawa ruwa sai cika ta da ƙura ko dan maƙiyinka baka da abin da ka gamsar da shi. To haka kafirin da Allah subhanahu wataala bai kaddara mi imani ba, babu wani abin zaka yi mishi wanda wani abu zai sa yi imani. To ita wannan rantsuwa da kaji Allah subhanahu wataala yana yi a cikin Qur'ani ko a ɗabi'a ta Larabawa, da yake shi Qur'ani da Larabci aka saukar da shi, a ɗabi'a irin ta Larabci rantsuwa tana zuwa kawai saboda taukidi. Taukidi ƙarfafa wata magana a wajen Allah kenan. Mu rantsuwa a gurin mu kashi biyu ce, ko dai rantsuwar ganganci ko kuma rantsuwar cikon magana. Idan ka ce ka rantse da Allah tun daga bullo alfijir har zuwa faɗuwar rana ba za ka zauna ba, to fa in ka zauna fa akwai abin da ya biyo baya ko? Domin wannan rantsuwa ta mece ce? Rantsuwar ganganci ce. Irin abin da 'yan express suke, wai sai ce ya alƙawari daga bakin titi, daga randa zuwa cikin anguwan ba zai taka birki ba. Shiga na duba ma. To idan da wani abu ya zo zai haɗu da tirela sai ya taka birki, akwai abin da bai ba ko babu?
Akwai.
Akwai. Amma fa in ya buge mutum mata na gurin za ka ga ko tsayawa ba zai ba. Wannan shaidan ne kawai ke masa irin wannan wahayi. To akwai kuma rantsuwa ta mene? Ta cikon magana. Yaya gida? Wallahi lafiya lau. Yaya ina zaka je? Wallahi zan dan je nan hayin dogo ne. Kaga duk ire-iren waɗannan kalmomin, to su wannan ta cikon magana ce. Allah subhanahu wataala ya yafi mana akan ire-iren waɗannan rantsuwa, saboda rantsuwa ce ta mene? Ta cikon magana. Ba da wata manufa aka yi ta ba, kawai sabo ne da magana yasa ake yin ta. Amma shi Allah subhanahu wataala duk Allah baya wasa. Law aradna an nattakhidha lahawan ko lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilina. Allah ce ba wasa a cikin lamarin, wa ma huwa bil hazal. Qur'ani ba wasa ba ne. To da haka duk abin da ka gani a cikin Alqur'ani akwai manufar da ta sa Allah subhanahu wataala ya yi shi. Da Allah ya rantse to yana rantsa saboda mene? Abu na farko saboda mene? Taukidi. Sannan duk abin da Allah ya kamo sunan shi kaji ya rantse da shi, to Allah yana so tabbatar maka da wani karatu ne ƙarƙashin wannan abun, wanda in baka san karatu akan wannan abun ba ko, to yanzu ana jan hankali ka maka koma me yasa Allah bai rantse da abu sai wannan abun. Allah subhanahu wataala ya rantse da mene? Rai mai zargin kanshi. Allah ya rantse da wata, Allah ya rantse da dare, Allah ya rantse da asuba a lokacin take gari ke wayewa. Wasubhi idza asfar. Allah yana rantsuwa da wannan. Me waɗanne aya, wani darasi ne Allah yake so saka mana a cikin wannan abin da ya rantse da shi? Haka duk abin da Allah ya ambaci sunan shi a cikin Alkur'ani, kamar irin sauro ta mace. Allah bai ambaci sunan sauro namiji ba a Qur'ani, wani iri ya ambata? Sunan sauro mace. To sai yanzu karatu ne Allah yake so saka maka akan sauranya ta mace. Kaza Allah subhanahu wataala ya magana akan kuda, ya yi magana akan sanuwa, ya yi magana akan abin nan dabbobi na iri daban-daban da kaza Allah subhanahu wataala ya magana akan su. Sannan a wajen dabbobin ma zaka ja faɗi sunan wancan da sunan wancan, ko kamar aljamalu da alba'iru, duk zaka ji wannan raƙumi wannan raƙumi, amma fa suna da bambanci ba ko? Da haka Allah subhanahu wataala idan ya rantse da wani abu, to a karin farko Allah yana so nuna maka muhimmancin wannan abun ne, kuma akwai karatun da Allah yake so saka maka akan wannan abun. Sannan abu na gaba, Allah yana so tabbata maka shi fa yana iya rantsuwa da duk abin da ya ga dama, ba wanda ya sai hana shi, domin shi Allah babu na sama da shi ne. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Allah shine sama da kowa. Duk abin da ka sani in dai sunan wannan abin halitta, to yana ƙasan Allah ne, ko ya ƙi ko ya so sai ya bi Allah.
To Allah subhanahu ta'ala yana rantsuwa da ranar alkiyama da kuma ran da ke yawan zargin kanshi. Zargi ta ɓangare biyu: zargi in yi aikin alkhairi, in bai yi da yawa ba, ya zargi kanshi akan me yasa ya rage. Kamar kaji musulmi na zargin kanshi a cikin wannan wata na Ramadana akan cewa har yau 17 ga wata bai sauke Qur'ani ba. To wannan zargi ne mai kyau ai. Ko kuma tun daga Ramadana ya fara har zuwa yau bai yi tasbihin da ya kai 10,000 ba, ko kuma gaba ɗaya tun daga asubar yau har zuwa la'asar ɗin nan yanzu gaba ɗaya bai yi tasbihi ko kuma bai karatun Qur'ani ba, ko bai yi sadaka ba, ko bai wani aikin alkhairi ba. To irin wannan zargin, to ran mai imani nake zargin kanshi akan me yasa bai aikin alkhairi ba. Ma'ana at-taqsiru ala fi'lil khairati, yalumu nafsahu ala taqsirihi ala fi'lil khairati, yana zargin kanshi akan me yasa yayi aikin alkhairi dan kadan, ko kuma yana zargin kanshi akan mene yayi wa Allah ba daidai ba, yau yayi bacci har bai samu jam'in sallar la'asar ko azhar ba, ko yayi sakaci ya tafi wani aiki wanda wannan aikin yana cikin yin wannan aikin bai tsaya yayi sallah ba, sannan ya gama aikin kuma an ce kuɗin sai gobe.
Asha.
A sha sai kuma yana mene, yana nadama ma akan kin aje wannan aikin da ya bai je yayi sallah ba. Ko wani ya bugo mai waya zai zo shagon shi siyayya, garin kare zo bai same shi ba, ya ki zuwa, je ya ki zuwa jam'in sallah. Shi kuma wannan din sai can wata matsala ta fara da motar ma bai zo ba. An yi nawa? Asara biyu. Yanzu aka za ka kuma yana nadama. To yanzu wannan nadama fa da yake fa ko alama ta cewa fa yayi abin da ba daidai ba, kuma har yana zargin kanshi akan me yasa ma yayi wannan abu. Sai ga kuma yana istighfari ko kuma yana wasu ayyuka na alkhairi. Waɗannan ayyuka na alkhairi ana sa rai in mutum ya yi su zai share mishi waɗancan ayyukan da ya aikata. Ko innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'ati zalika dhikra lidh-dhakirina. To Allah yana rantsuwa da irin wannan ran. To duk wannan rantsuwar da Allah yake ala annal ba'tha wa ihya'il mauta haqqun, cewa ta yadda matattu da raya su gaskiya ne, tashin alkiyama ma gaskiya ne. Da haka kowa ya makiyama tattali, kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya aikata wani aikin alkhairin da in ya mutu aka tashe shi, wannan aikin alkhairin shine zai zama sanadiyar shiga shi gidan aljanna ko kuma akasin haka. Saboda Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyamati wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Walillahi azza wa jalla an yuqsima bima sha'a min makhluqatihi. Allah yana da dama, yana da iko ya rantse da duk abin da ya ga dama a cikin halittun shi. Shi ne ya halitta waɗannan halittun, kuma shi ya ga dama ya rantse da su. Da haka Allah shi mai aikata abin da ya ga dama ne, wala mu'aqiba li hukmihi, kuma babu mai ce ma Allah dan me in ya aikata wani abu. Amma kai da ni da kai da duk wani bawa da ka sani, in dai yana ƙarƙashin musulunci, to Allah ya hana shi rantsuwa da kowa sai Allah. Man kana halifan fala yahlif illa billahi, man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah to yayi shirka da Allah. Darasi na biyu, fi iqsamihi azza wa jalla bil qiyamati ta'zimun li sha'niha wa amriha. Rantsuwar da Allah ya yi da ranar alkiyama to yana nuna girman al'amarin alkiyama ne da kuma mene girman yadda Allah subhanahu wataala shi da kanshi Allah ya ɗauke ta da muhimmanci. Da haka tunda Allah ya bata muhimmanci, kai da kiyama take ta shafe ka kai tsaye. Me ma'ana ta shafe ka? Saboda duk wani balbalin bala'i ko dai ya kare a kanka ko ya kare a kan waninka. In ka yi wa Allah abin da yake so, to ka tsira daga firgicin alkiyama. In ko baka yi wa Allah abin da yake so ba, to alkiyama wannan balbalin bala'i sai ya shafe ka. Zaka tunda kan Allah ya ɗauki al'amarin da muhimmanci ko, to min babu aula kai mata tattali, kamar da Allah ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha. Kowace rai ta yi duba, ta duba ta ga me ta tattalan ma gobe kiyama. Dan ita wannan kiyama in ta zo, fala an saba bainahum, Allah duk wata dangantaka tsinke ta yake yi. Dan uwana ne kai, amma sai Allah ya tsinke wannan ƴan uwantakar, domin a ranar ba zan ga tausayin ka ba, kai ma ba za ka tausayi na ba, don ni ma ta kaina nake yi. Li kullin mir'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Sannan darasi na gaba, a malace wa fi iqsamihi bin nafsil lawama, dangane da kuma rantsuwar da Allah ya yi da ran nan mai zargin kan shi, taujihun, Allah yana jawo hankalinmu ne mu musulmai masu sauraron alkur'ani Ila ta'ammuli, domin lura, fi ɗabi'atiha, wajen ɗabi'ar rai da yake zargin kanshi in yayi abin da ba daidai ba, ko kuma yake zargin kanshi in ya karanta wajen aikin alkhairi. To kenan yanzu tambaya za ta taso a nan gurin shine, ran da Allah ya siffanta shi cewa shi wannan ran lawama ne, mecece ɗabi'ar shi? Daga cikin ɗabi'un rai da yake lawama shine ana son ya riƙa tuba. Kowane rai in dai lawama ne, ya riƙa tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma ya riƙa yi wa kanshi hisabi. Kakka kuskura alfijir ya fito, rana ta faɗi, ba tare da ka tambaye kanka aikin alkhairi nawa kai ba. Kullum ya kamata kafin ka kwanta bacci ka riƙa kanka wannan hisabin. Wai yau sallar nafila raka'a nawa kai ne daga asuba zuwa yanzu? Da a ce kafin magariba ga lokacin mutuwa ya zo, sai a ce an baka dama ka yi kanka hisabi na yau kadai, tsakanin aikinka na alkhairi da na shari wanne ya fi yawa? Duk wanda ya fi yawa, ba kanka ansa, kuma yi kanka matsayi a lahira. Ga wata nan, ga aljanna, kai kanka inda ya kamace ka. Ba kai ne alƙalin ka, kuma kai ne mai hisabin. Tsakaninka da Allah, ina zaka kai kanka? To ya kamata kowa ya riƙa kanshi wannan hisabin. Ko wannan hisabi ne na mene? Kai da kanka, kai ka san, balal insanu ala nafsihi basira. Kowa ya fi kowa sanin kanshi. Kai ma kanka hisabi, umma kai na hisabi. Sannan duk wani abu da za ka yi, malamai suna cewa duk inda ka je ka tsaya, ka fara tambaye kanka, Allah ya yarda ka zo wannan gurin? Ka fara kanka wannan tambayar. Idan kaga ana rawar kalangu ka tsaya kana kallo, ka tambaye kanka, Allah ya yarda ka tsaya wannan gurin? Idan ka buɗe waya kana kallo wannan abu da kai kallon shi, Allah ya yarda ka kalli wannan abu? Kai ma kanka wannan tambayar mana, ka ba kanka ansa. Duk amfanin wannan tambaye tambayen ko shine so ake yi lawama ta kasu gida biyu. Nafsul lawama ta kasu gida biyu. Akwai lawama maluma, akwai lawama gairu maluma. Akwai rai mai zargin kanshi, sannan ya cancanci zargi kuma a wurin Allah. Akwai mai rai mai zargin kanshi wanda bai cancanci zargi a wurin Allah ba. Waye rai mai zargin kanshi ya kuma cancanci zargi a wurin Allah? Shine ran da in yayi zunubi yana zargin kanshi akan wannan zunuban, sannan kuma baya tuba, kuma gobe sai ya koma akan waɗansu ba tare da yayi wani aikin da ya roƙi Allah gafara akan waɗannan zunuban da yake aikatawa ba. Yana zargin kanshi akan yayi ba daidai ba, to wannan zargin bai gushe ba, wannan zargin yana bibiye shi har sai an je kiyama, dan bai tuba ba, bai daina ba. Yayi laifi ɗazu, sai zo yana ganin fa bai kamata ya wa Allah wannan laifin ba. Me ya kamata ya yi? Tuba ya bari ko? To sai ya ki tuba kuma sai ya ki bari. Kaga ya zargi kanshi ko? To bai gushe ba a cikin wannan halin zargin kanshi da rashin tuba, sai da ya ji ana mara buka, ya shiga kabari. To yanzu wannan rai ne ya zargi kanshi a duniya, kuma zai je gaban Allah yana mene? Abin zargi. Shine lawamatun malumatun. Akwai kuma lawama gairu maluma. Shi wannan lawama gairu maluma ko yana zargin kanshi in yayi wa Allah abin da ba daidai ba, to sannan yana tuba. Yau tun daga asuba zuwa, tun daga bullowa alfijir zuwa faɗuwa rana a yau, bai karanta izibin da ya kai 20 ba, bai karanta izibin da ya kai 10 ba, kwata-kwata izifi 2 ya karanta. Sai koma yana zargin kanshi akan me yasa bai yi izifi 10 ba, izifi 2 ya tsaya. Yana zargin kanshi akan ya takaita ko ya ma kanshi rowa akan mene? Aikin alkhairi. To kafin ya kwanta kuma sai ya zo dinga istighfari, yana karatun Qur'ani, yana tuba, kila har ya tashi shafa'i da wuturi. Kaga yanzu ya zargi kanshi akan ƙarancin aikin alkhairi, kuma ya hoɓɓasa yayi wani. To bai gushe ba yana irin wannan halin har sai da ya je gaban Allah. To irin wannan ana sare a gaban Allah ba za a zarge shi ba. Me yasa? Saboda in ya gano yayi abin da ba daidai ba, to yana gyarawa. Sannan abu na biyu, in yayi abin da ba daidai ba na laifi, to yakan yi ƙoƙari ya aikata ayyukan alkhairi domin a share mishi ko a yafe mishi waɗancan ayyukan da yayi a baya. Wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha. Ka bin mummunan aiki da kyakkyawan aiki sai ya share shi automatically. Kayi kalle kalle a waya, kayi baccin wuce gona da iri, ko kayi surutai a majalisa, ka ji kasan benci, ka dinga bin inuwoyi, inuwa ta taso ta fito daga gabas, ta tsaya har ta riske ka, ka koma can, rana ta riske ka, ka koma can, duk inda ka zauna kuma sai ka tufa albarkacin bakinka.
Ana kiran sallah sai ka ce kai gaskiya ban fakyauta ba, surutan da ne me amfanin sa ne, dama bacci na je na yi. Yanzu ka san kai da dama kai laifi ko? To sai ka je ka ɗauki Qur'ani kama karantawa. Ana fata wannan karatun Qur'ani sai ya goge maka waɗansu laifukan. Yanzu kai lawama ne amma gairu maluma. Kai mai zargin kanka ne akan in ka san kai ba daidai ba. To amma kuma a gurin Allah kai ba abin zargi ba ne, saboda mene? In ka yi abin, in ka zargi kanka to kana fa gyarawa fa. Shi kuma wancan in ya zargi kanshi to ba fa ya gyarawa. Zama mun gane mamancin su ko? To duk amfanin waɗannan wa'azuzzukan shine ka je ka bibiyi ita wannan ran lawama mece ce ɗabi'ata, tana tuba zuwa ga Allah, sannan in yi abin da ba daidai ba yana tuba zuwa ga Allah, yana gyarawa, sannan kuma yana zargin kanshi akan wannan abin da yayi, yana nadama, yana zargin kanshi akan ya takaita akan aikin alkhairi, sannan yana zargin kanshi akan in yayi zunubi, sannan kuma yana tuba yana gyarawa, sannan yana yawan tambayar kanshi duk inda ya tsinci kanshi akan shi Allah ya yarda ya zo wannan gurin. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, za mu zo mu karanta maganar shi, yake cewa shi faran mumini ko kullun cikin zargin kanshi yake, yana ganin fa bai fai wa Allah abin da ya kamata ba, yana ganin fa idan da za a rage a ce jahannama saura mutum ɗaya ta cika, to fa yana ganin fa shi ne fa. Saboda mene? Saboda yana ganin cewa yana fa ba saba ma Allah, kuma babu tabbas Allah ya yafe mai. Ba zai taɓa samun wannan natsuwa ba sai ran da ya je ya jefa kafa shi gidan aljanna, sannan zai daina wannan zargin kan nashi. Tsakaninka da Allah haka kake, tsakanin da Allah haka nake. Saboda in fa baka zargin kanka ba ko, to kullun ganin kake fa a daidai kake. Shi yasa Ahlus sunna ban mu taɓa yadda wani ya ce ba mu aljanna ba, ba mu taɓa yadda da wannan mutum ba, kowaye wannan. Manzon Allah ne kaɗai zai ce wani ɗan aljanna ne, kuma shi ma ba a ce mishi daina sallar dare fa, ba a ce mishi daina sadaka, ba a ce mishi daina istighfari, ba a ce mishi ya daina mene, ya daina duk wani aikin da'a da yake yi. Manzon Allah ma da Allah ya ce mishi liyaghfirallahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kawai sai kuma yana sallar dare har sai kafafuwan suna kumbura. Matar shi da kanta ta ce haba manzon Allah, wai kai ba kai ne Allah ya magafara ba? Ta ce to, sai ta ce to ba na gode ma Allah ba, bai kamata in zama dan halas ba, in zama bawa mai godiya ba? Ashe godiya in Allah ya ma gafara, godiya Allah da kyautata ma Allah ashe karawa ake ba ragewa ake yi ba. Kada wani mutum ya yaudare ka ya ce wai in ka ji ka natsu da bauta Allah wai ka bari ka daina sallah, wai wa abid rabbaka hatta ya atiyaka yaqinu. Yaqini a gurin waɗannan masu wannan aqida su ne mene? Wai sai ka samu natsuwa. In ka ji ka gamsu ka daina sallah, ka daina azumi, ka daina karatun Qur'ani, ka daina shari'a, ka koma kana hakika. Wannan hanya ba mai kulliya bace wallahi, don ba ita ce manzon Allah ya koyar da sahabban shi ba. Annabawa har su koma ga Allah ba sa daina bauta ma Allah, ballantana kai da baka da tabbas. Haka duk nafsin lawama, ran mai imani ko baya gamsuwa da aikin da yake yi. Shi yasa a wani hadisi manzon Allah ya ce ku riƙa kallon wanda yake sama da ku a wajen ni'ima, wannan sai ya baku dama ku riƙa gode. Ku riƙa kallon wanda yake sama da ku a wajen ibada, ku riƙa kallon na ƙasa ku a wajen ni'ima. In ka ganka da riga guda 10, to ka fahimta tunanin fa akwai wanda bai da 10 nan fa, kuma kila 10 ka suna iya sayan 30 ɗin wani, saboda masu tsada ne ko. Sannan a wajen bauta Allah kullum ka kallon waye ya wuce ka, ka kallon cewa to ai ni ana ma fi wani ma da bai zuwa sallan ba. An yi wani mutum wa'azi akan sallah, ya riƙa tashi da asuba, wai sai yake ta to ai gwamma shi ma yana sallan ma in rana ta fito, to ai wani ma bai sallan ma. Yanzu kaga sai mai da kanshi baya, yana kiyasan kanshi da wanda baya sallah, madadin ya kiyasan kanshi da masu kiran sallah da asuba. Da wannan ai ci baya ne. Idan ɗanka ya na biyu a makaranta ko na uku, sai ka zarge shi ka ce kai ya aka yi baka na ɗaya ba, ga ka da ƙoƙari. Amma an ka ce kai gaskiya ka yi ƙoƙari, ai ajin ku akwai wanda na 30 ko eh ka, amma ka fa kai ka yi ƙoƙari. Yanzu kana so ya gaba ne ko ya baya ne? Baya. Ai ɗan adam in kana yaban shi a gaban shi ka kashe shi ai. Wani mutum ya zo yana yaban manzon Allah, yana yaban wani mutum a gaban manzon Allah, ya ce ka amma gaskiya kana da mutunci, kana da kirki. Sai manzon Allah to yana ka kashe shi ai, ai baka taimake shi ba. Ka daina yaban dan uwanka da aikin alkhairin da a gaban shi ya zo ne ya zama kamar ziga shi kake yi, wannan aikin alkhairin ya ba kan shi garanti, ya riƙa jin shi ma wani abu ne a wurin Allah, alhali kuma a wurin Allah shi ba kowa ba ne. Amma taimakon shi za ka yi don mene? Don ya ƙara haɓaka kanshi wajen aikin alkhairi. Baban Abdullahi dan Abbas bai da lafiya, manzo Allah je gaishe shi, yana kai Ubangiji Allah, Allah wannan mu ciwo ya mun nauyi, Allah ka kashe ni.
Sai manzo Allah ce mishi, a ka daina wannan addu'a. Me yiwa ka roki Allah in mutuwa ka ce alkhairi, Allah ya kahe ka. In kuma rayuwa ita ce alkhairi, Allah sharaya ka. Tana iya Allah ya baka lafiya, ya ƙara ma tsawon kwanaki, ka yi aikin alkhairin da zaka wuce aljanna kake tunanin Allah zai baka. Rayuka sai zama ta zama ƙari ne akan mene? Aikin alkhairi. Ƙarin alkhairi, ƙarin rayuwa ya zama maka ƙarin alkhairi, kuma ka tuba daga zanabai, kuma kila Allah subhanahu wataala ya yafe maka zanaban ka, ya ƙara daga darajarka saboda sakamakon ƙarin rayuwa. Amma kana cewa Allah ya kashe ka yanzu. Da haka irin wannan ran ko jama'a, kamar yadda Hassan al-Basri ya ce, in ka ji kana zargin kanka akan kayi aikin alkhairi kaɗan, to kana da imani. In ka ji kana zargin kanka akan kayi abin da ba daidai ba, to kana da imani. Amma fa sai ka ƙara wannan aikin alkhairin domin kana lawama ka koma muduma'inna. Kada ka ji kana baƙin ciki akan in kayi wa Allah ba daidai ba, kayi laifi, an ce kai mai imani ne, kuma sai ka ci gaba da laifin kuma baka tuba, sannan baka gyarawa. To wannan zaka zama lawama maluma a wurin Allah. Don so ake in ka gane kayi ba daidai ba, to ka gyara. In kuma ka gane kayi kaɗan, to ƙara. Allah ya samu dace.
Amin.
A darasi na uku mala ya ce istibadul mukazzibina lil qur'an ba'thal ajsadi. Masu ƙaryata alqur'ani a tunaninsu suna ganin wai ba zai yi Allah ya dawo da gangar jiki yadda take ba bayan ƙasa ta diddige ta. Wa inkarihim zalika, sannan daga cikin ɗabi'arsu duk masu ƙaryata alqur'ani ko to suna inkarin wannan abu, saboda Allah ya ce ala ku ayahsabul insanu allan najma'a izama. Al insanu bi ma'ana al kafiru. Nan da kaji an ce al insanu, to kafiri ake nufi. Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah. An umartin da in yaƙi kafirai, amma sai ce mene? Annasu. Haka annasu yana zuwa da ma'anar mene? Al-kuffaru. Al-insu yana zuwa da ma'anar mene? Al-kafiru. Ayahsabul insanu, ai ayahsabul kafiru alladhi yajhadu ba'tha wal hisab yawm al-qiyamati. Wa duk wanda ke musun cewa ba za a tashi ba bayan an mutu, sannan Allah ba zai dawo da gangar jiki a halin take ba, Allah bai da wannan ikon, to wannan kafiri ne. Za'amal ladina kafaru allan yub'athu. Kafirai ne suke zatan, suke rayawa cewa wai Allah ba zai tashe su ba. Haka wannan ɗabi'ar ba ta musulmi ba ce. Sannan darasi na gaba, Allah subhanahu ta'ala yana tabbatar mana isbatu qudratillahi azza wa jalla ala ba'thil ajsadi wa jam'i ajza'iha jami'an mahama daqqat. Allah yana tabbatar mana yana da cikakken iko akan ya tashi gangar jiki, sannan ya haɗa part part na jikin ɗan adam bayan ta rididdige, duk yanda rididdigewan ta kai ga ta yi kankanta a ƙarƙashin ƙasa. Domin ƙa'idan naman jikin mutum ko idan ya shiga ƙarƙashin ƙasa, idan ya rididdige yana komawa mutsi-mutsi ne ta yadda ƙila ɗan adam ba zai iya ganin shi da ƙwayar ido ba. Haka ne ko? To duk yanda kai ganin yayi kankanta ɗin nan ko, to Allah yana da ikon ya har haɗa shi waje ɗaya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a kwankwason ɗan adam akwai wani abu da ake ce da shi ajabar zanab, wanda in aka aje maka shi haka ido baya iya ganin shi sai da amfanin mene? Microglasses. To wannan abin da ake ce ma ajabar zanab, Allah subhanahu wataala ya ce ma ƙasa kar ta kuskura ta ci wannan abu. Ko an kai ɗan adam ƙarƙashin ƙasa in ya riɓe, to ƙasa kar ta ci wannan abu. Shine Allah ya ishara zuwa gare wannan maganan, qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun Hafiz. Allah ya ce mu Allah, ni Allah na san abin da na ba ƙasa umarnin ta ci. Daga cikin abin da Allah ya bata umarnin kar ta ci shine akwai jikin annabawa. Sannan a jikin ɗan adam, ko kafiri ko musulmi, akwai wani ƙashi da ake cewa mene? Ajabar zanab. Wannan ajabar zanab din, manzo Allah ce minhu yurakkabul khalqu. A jikin shi ne Allah yake tattaro naman halittar mutum, a haɗa mutum sai ya miƙe. Tsakanin busar farko da busa ta biyu za a shekara 40. Manzo Allah ce za a yi wani irin ruwa, ruwan tattara naman mutane. Duk inda naman ka je, wannan ruwan sai ya jawo shi ya dawo da shi inda yake. A cikin kabarin ka an gama haɗa ka tsaf. To da an yi busa ta biyu, fa idahum qiyamun yanzuruna, sai ga mutane sun yi tsaye cirko cirko. Ya tashi bai gane anguwarsa ba. A filin makabarta anguwarsa da ya san dai makabartar tana nan haka ne. To yanzu ya tashi ya kasa gane, ya kasa gane gabas, ya kasa gane yamma, saboda an share gidaje, an share bishiyoyi, an share itatuwa, duk wani abu da ka sani Komai Allah ya share shi, babu tudu babu kwari, la tara fiha iwajan wala amta, babu tudu babu kwari. Allah ya mai da komai ya zama flat. Kawai sai ɗan adam ya cirko cirko, yana nan tsaye zai ga sama ta dare, kawai zai ga sama tana ɗigowa daga san kyandar yana narkewa, zai ga sama kawai tana faɗuwa. To in fa idan shi ya kafe sama yana kallon abin mamaki a sama ko, to ba fa zai dawo ba fa. Idan shamsu kuwirat wa idan nujumu kadarat, Allah ce wajumi'a shamsu wal qamar, za a haɗa rana da wata sai a matse su. Za mu zo mai magana, wasu ce in an matsa rana da wata wai wuta za a jefa su. Allah ya kiyaye.
Amin.
Wa min zalika, yana daga cikin abin da ke tabbatar da ikon Allah, a taraful asabi'i wal basmati, a yadda Allah subhanahu wataala ya daidaita yan yatsun mutum, ka gansu a haka, wasu sun fi wasu tsawo ko, to kakka ɗauka kaga wanda daidaita da Allah yi akwai fa dalili fa, kuma dalilin saboda amfanin ka ne. Wannan yatsun kaga yafi wannan tsawo, akwai dalili fa. Allah ya haka ne saboda amfanin jikinka, ba dan Allah ya ci riba ba. Da kaga wannan yafi wannan tsawo akwai dalili, da kaga wannan yafi wannan tsawo akwai dalili. To sannan kuma wal basmat da mene prints, thumb prints, yadda kaga Allah ya daidaita saka wannan zanen kowanne da irin nashi, na namiji daban na mace daban. To ba akwai dalili, dalili na kuma shine dan amfaninka, ba dan Allah ya ci riba ba. To banda zanen hannun yatsu akwai zanen kunne, wanda ta shi ma ana bambanta tsakanin wane da wane, kuma Allah ya hakan ne domin mene? Domin amfaninka kai ɗan adam. Malaman 'yan bin diddiki masu gano abubuwa, masu bincike na zamani sun ce babu zane da ake tantance ɗan adam tsakanin wane da wane da ya kai matuƙa wajen ƙwarewa da basira irin wannan zanen da Allah ya yi. Babu wata babbar hanya da ake gane ɗan adam tsakanin shi da ɗan uwanshi a bambance su fiye da wannan zanen da Allah subhanahu wataala yi. Daga baya sai ilimi ya cigaba, sai a gano ashe a kunne ma akwai irin shi. Daga baya ilimi ya cigaba, sai a gano ashe a murya ma akwai. Tantana makwallatin da ke baka dama ka yi magana, ashe naka daban, nawa daban, na wancan daban, na wancan daban, na wancan daban. Kai wannan zanen ma an ce na mace daban, na namiji daban. Idan da mace za ta zo ta dangwala ta yi gaba, namiji ya zo ya dangwala, to masu bincike suna iya gano wannan mace ne, wannan namiji ne. Sannan ana iya gano na yaro da na ƙarami. Sannan a tafin kafa ma akwai irin wannan zanen. Kai a ƙwaƙwalwa ma akwai irin wannan zanen. Kaga Allah da ya waɗannan abubuwan, wallahi tallahi da ikon tayar da ɗan adam. Duk wanda ƙwarewa shi ta kai wannan abun ko, to in an ce maka dan an ce maka zai tayar da mutum bayan ya mutu ko, wallahi wannan ba abun mamaki ba ne. Amma wannan mai imani ne yake sallamawa. Shi kuma kafiri yana da mene? Laukaniyat da labudiyat. Yana da yan kwane-kwane da ya wayannan kwane-kwane su suke bashi dama ya karyata abubuwa. Allah ya tabbatar da mu akan imani.
Amin.
Mu so muke kullum mu zama cikin waɗanda ko in aka ce musu magana sai su ce mene? Sami'ina wa ata'ana. Da Allah ya ce yi kaza sai ce to mun sallama. Wani kuma da zaran Allah ya ce kaza ce to sai yayi tunani. Har zargin musulmai suke yi, wai musulmai ba su da tunani, suna da dogmatic thinking, wai tunaninsu a dunkule yake, wai da an ce su yi abu sai su yi, ba sa tunani. Kai, Allah ne zai ce ka yi abu kaza sai kana tunani, wai baka san kowa ya Allah ba. Shi yasa wato ko yana ga cikin ukuba mafi zafi da za a yi wa ɗan adam, a tambaye shi waye Allah ya ce bai sani ba. Domin duk alamun da suka tabbatar mini ya kamata ya san Allah an mai waɗannan abubuwa. Wani mutum ne kullum ya zo ƙofar gidanka ya ƙulla ₦100,000 ya jefa maka a cikin gidanka kawai ya baka kyauta, amma kai baka taɓa ganin shi ba, sai da aka shekara ana wannan abun. Yanzu wannan kuɗin da yake baka, in kana da hankali me ya kamata ka yi? Baka taɓa ganin shi ba, me ya kamata ka yi in kana da hankali? Ka gano shi ka mai godiya. Ko da ba abin da zai maka, ko da ba abin da aka mai kuwa, me maka irin wannan alkhairi ya kamata alal akalla ka gano shi ka mishi mene? Godiya. To kwatanta wannan abin da wannan mutumin ya yi maka, a hankalinka ya baka, to ya kamata ka gano shi ka mai godiya. Amma abin da Allah ya maka, ka taɓa tunanin waye Allah haka gode mishi? Wannan 100,000 ke baka kullum fa, sai da aka shekara yana baka waɗannan kuɗin, amma sai da aka ka gano shi don ka je ka gode mishi ko saboda ya maka abin alkhairi ko. To abubuwan da Allah yake maka, ka taɓa tunanin ina Allah yake in je in gode ko in tara dattijan unguwarmu a je a yi wa Allah godiya?
To shi ba Allah ba fa wannan yake buƙata ba. Kawai abin da yake buƙata, ka yi imani da shi, ka bi dokokin shi a rayuwarka, abin da baya so kuma kakka yi. Sannan duk abin da Allah ya ce ma ka yi, amfanin kanka yake dawowa tun daga nan gidan duniya. Allah bai taɓa kafa wata doka don shi ya mora ba, sai don kai ka mora. Da Allah ce kakka sha giya, kakka ci nama alade, ko ka san shan giyar da cin nama alade bala'in kanka yake dawowa, shi yasa ya hana ka? Ko ka san cewa azumi amfanin jikinka yake dawowa? Ka tambayi likitocin da ka yarda da su, tsakanin jikin mai yin azumi da jikin da baya yin azumi, wanne yafi lafiya? Wannan ka tambayi likitoci, kila ka yarda da su, kila malaman musulunci su faɗa ka ce to ai su wannan imani ne ko? To tambayi likita. Ko ka san jikin matar da ke sa hijabi, fatatta ta fi taushi, ta fi zama lafiya, ta fi samun kariya daga cututtuka fiye da matar da ba ta sa hijabi? Baka gane haka ba ko? Wato ina so in gaya maka cewa Allah ta kowane ɓangare Allah ya cancanci ka gode mishi, amma baka ma san shi ba, ballantana ka gode mai. Shi sa tambayar farko za a fara mutum duk wani shiga kabari shine man rabbuka. Wato kaka kuskura ka je shiga kabari a ce maka man rabbuka, ka ce I don't know. Za a samu matsala fa. Maganar gaskiya, za a samu matsala.
Sai ya zo.
Wallahi talla za a samu matsala. Duk abin da ɗan siyasa ko zaɓa a unguwarku, duk abin da kaga ya zo yana muku nan gurin, ya je ya liƙa can gurin, ya can, ya can, ya ba wancan kuɗin ragon suna, duk godiya yake so. Kaka raba ɗaya biyu, so yake a sake mene sakan tenuwa, a ce ranka ya daɗe, an gode, kuma a saka sakan tenuwa. Duk abin da yake so kenan. Kaka raba ɗaya biyu. Ba an yi wani ɗan siyasa a nan garin ba, a nan yankin Sabon Gari, ka ba zaɓe shi ba, shi ke share bola ba? Ko ba taɓa yin shi ba? Ƙarshen ran da ya zauna kamfen yana so a zaɓe shi, da me ya amfani da wannan share bola fa da taimakon al'umma da yake, ko ba da shi yayi ba? Ku yan gari ne, ya kun fi da sanin wannan. To ni ku ka san sunan shi. Duk abin da yake so in kai gare shi ne, dan adam in yi wani aikin alkhairi, so yake ka waiwaya ka gode mai. Haka ne ko? To Allah da ya yi maka, ka yi tunanin ka mai godiya? To shi fa Allah ba godiya yake so ba, ka bi dokokin shi, ka yi imanin shi, ka gaskata annabawan da ya aiko. To sai kuma ka ce ba za ka yi ba. Ka cinye wa Allah tuwo, ka cinye wa Allah arziki. Ragon da ka yanka ka ci naman na ragon nan na Allah ne, ba kai ka halicce shi ba. To madadin ka gode wa Allah ubangijin ragon nan, a wannan da ka ci kai ƙarfi, kuma sai ka fara saba wa Allah, kana fito na fito da shi. Dan Allah, ko kai aka yi haka, za ka ƙyale wanda ya ma haka?
Na.
Tsakaninka da Allah. Kuma gobe kiyama in aka ce ga aljanna da Abu Hurairah ya shiga, ga aikin da yayi, ga aljanna da Bilal yake, ga aikin da yayi, ga aljanna da manzon Allah yake, ga aikin da yayi, sai aka ce to ɗauko aikin ka kwatanta da nasu, kai ma kai ma kanka hisabi.
Shi ka shiga wuta.
In dai zaka yi wa kanka adalci, ina ya kamata ka kai kanka?
Wuta.
Wato jama'a ko balil insanu ala nafsihi Dan adam fa yafi kowa sanin kanshi ba.
basira.
Inda da kan mu za a bari mu ba kan mu aljanna, na rantsa da Allah, kan an je lahira, kai an ce ka doshi hanyar aljanna, ba za ka doshe ta ba wallahi. To amma a nan duniya ana ta fama da kai, kai sallah akan lokaci, ka daina ƙarya, ka daina zina, ka daina shan giya, ka daina sata, ka riƙa bi, ka yi biyayya ga iyayenka, ka yi ringa ma manzon Allah salati, ka gaskata manzon Allah akan duk saƙon da ya kawo, amma ka ki. Ka je makaranta, ka ji abin da Allah yake so a yi mishi, ka ji abin da baya so, ka ce you are always busy. To ya za a yi da kai idan baka tuba da Ramadana ba? Wai sai yaushe? Muna kan tafiya yanzu nan, kan tahowa nan gurin fa, muka haɗu da wani mutum musulmi ne. Tintin nake jin labarin ana zargin shi da shan giya. Wai har yanzu a wannan watan fa mun zo daidai equality da ake shan, inda ake shaye-shayen nan. Sai na bayan ake ana ɗaga ma hannu, na ce waye wancan? Sai ya ce wane ne. Na ce a me yake yi a nan gurin? Wai da azumin nan ma bai tuba ba? To wai mutumin da ke laifi na sabawa Allah a watan Ramadana bai tuba ba, wai sai yaushe kenan? Lokacin da an ɗaure honorable ko shi ya ƙi tuba, to ina kuma ga in an sako shi sai yaushe? Mu irin wanda ba mu da abin da musu, wallahi ba ma bakin ciki. Ubangiji Allah shaitar da su.
Amin.
Mu kuma Allah ya sa mu mutu muna yi wa Allah da'a.
Amin.
Dan kakka ganka a haka kana wa Allah da'a, kana karatun Qur'ani, kana tasbihi, kana ma annabi salati, kana zuwa masallaci ana karatu da kai, To ka roƙi Allah, Allah ya sa ka mutu da wannan ɗabi'a.
Amin.
Allah ya sa ka mutu Allah yana farin cikin haɗuwa da kai.
Amin.
Shi kuma da kaga baya yi, ka mai roƙo Allah, Allah shaitar da shi. Yau gobe kiyama aka je lahira kana aljanna, wancan na wata riba ka ci kai?
Babu.
Wata riba kana da riba ne? Zaka ba wani mutum da muke wa bakin ciki, Allah shaitar da shi. Allah shiri kowa, kowa ma Allah ya bashi aljanna. Wallahi ba ma bakin ciki saboda ai ba gidan uban mu ba ne. Aljanna ta Allah ce ko? Ubangiji Allah ya ba kowa. Duk wani mutum da ke aikin da zai kai shi wuta, Ubangiji Allah shaitar da shi. Allah ya sa ya bari.
Amin.
To abin da ake so ka gane a nan gurin shine Allah yana da ikon tayar da kowa. Yadda kaga Allah ya daidaita waɗannan 'yan yatsun suna dangwalawa suka bamban, ya daidaita suka bambanta da nawa ne, suka sha bamban da nawa ne. To Allah fa yana da ikon daidaita manyan. Wato waɗannan ƙananan sun fi wahala daidaitawa, inda akwai wani abu mai wahala a gurin Allah. Inda akwai wani abu mai wahala daidaitawa a gurin Allah, to waɗannan ƙananan sun fi wahala. Don su waɗannan ƙasusuwan za ga su gwara-gwara, ko walda aya musu daidaitu. Ko? Kama waɗannan abubuwa bai yiwu a musu walda. ‘Yan mutsi-mutsi ne ga sanan, amma haka Allah ya daidaita su. Ga sanan kuma suna maka amfani, suna ma amfani. Su suke bambanta ka, su suke bambanta ni. A yau a duniya masu harkar tsaro a kowace ƙasa babu babban hanyar da suke amfani da ta irin mene? Thumbprint, sai mene? Ear print, sai mene? Eye print, sai mene? Footprint, sai mene? Brain print, ga lip print, ga voice print, ga suna. Wannan fa an dinga ganowa kenan fa. Bincike ne ke gudanuwa yake ta ake ta yi. Baka ga ilimi ne ke karuwa in aka ce an yi, ya sunan wayan nan mai tsada? iPhone nawa? Amma kafin a 16 nawa aka yi?
13.
iPhone nawa?
13.
13 aka yi ko? Ba ilimi ne kara kuma aka maida ta 16 ba? To haka fa ilimuka suke ta karuwa fa. Yanzu an gano akwai thumbprint, an gano akwai ear print, akwai eye print, akwai brain print, akwai lip print, akwai voice print, akwai foot print. To nan gaba an dinga ganowa ma kenan. Saboda ilimin kullun karuwa yake yi. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Dan kadan Allah ya baku. Tun muna yara a firamare ake gama mana da five sense organs. Yanzu an gano ai sun fi 20 ma. Ko? Da guda biyar kawai aka sani, sense organs guda biyar aka sani, waɗanda aka gano sun fi 20. Wannan organ ne yake responsible jin yunwa ko haushi ko bakin ciki ko sha'awa? Da an san shi? Daga baya fa ilimi ya tabbatar da shi. Haka isbatu qudratillahi, tabbatar da cikakken ikon Allah akan komai. Sannan sai a darasi na gaba mala ya ce shuhusul basari wa hayratihi wan biharihi min shiddati ahwali yawmal qiyamati. Ganin ɗan adam zai ɗage sama a gobe kiyama, kafiri kenan. Wa hayratihi, sannan zai ruɗe, wan biharihi, sannan zai ɗimauce, min shiddati ahwali yawmal qiyamati, saboda tsananin firgicin da zai faru a ranar alkiyama. Wato wanda yake ƙaryata kiyama ko shi a wannan halin zai tsinci kanshi, kawai zai ga wani bala'i ne da bai taɓa tsammanin wani abu wannan sama za ta tsage ba, bai taɓa tsammanin rana za ta faffashe ta daddare, hasken ta ya ɗauke, hasken wata ya ɗauke, kawai sai ya ga an haɗe wata da rana a waje ɗaya. To sai ya fara fitar ina zai gudu. To irin yadda kake mu'amala da Allah ta hanyar da'a ga Allah, idan bala'i ya faru sai Allah ya ara ma kalmomi, sai ka zama ka cika da imani. In ka saba inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai masifa ta faɗo, to fa inna lillahi ba za ta dawo maka ba. In ka saba ambatan Allah, masifa ta faɗo, ko haɗarin mota za a yi, zaka ji wani ihu yake, "Oh my God!" Wani kuma yana inna lillahi wa inna ilaihi, wani yana subhanallah, wani yana la hawla wala quwwata illa billah. To gwargwadon irin mu'amala da kake da Allah da yawan ambatan sunan Allah, shine idan masifa ta faɗo wadda ta ruɗa ka, to wani sai Allah ya kwantar mai da hankali. Wahum min faza'i yawma idhin aminuna. Allah ya ce mumine masu imani, masu waɗanda ba sa wa Allah shirka, masu bin manzon Allah sau da kafa, to su in yan wannan firgicin ya faru ko sai ga cikin aminci. Amma kafiri fa, to za ga ya ruɗe, ya ɗimauce, sannan ya kallo ya koma sama. Dama shi bai taɓa tunanin wani abin zai faru ba. Amma kai musulmi fa, dama Allah baka labarin idza shamsu Kuwirat, idan sama'un shaqqat. Duk ka san da waɗannan abubuwan. To sai Allah ya sauka maka da nutsuwa sakamakon biyayyar kake wa Allah a nan gidan duniya. Sai Allah ya baka haske in an share hasken rana da hasken wata. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim. Daga makabartar anguwarku in ka tashi, an kashe hasken wata, an kashe hasken rana, da wani haske zaka je dandalin kiyama? Yas'a nuruhum baina aydihim wa bi'aymanihim. Sai ga Allah ya sa maka haske hagu da dama. Wani hasken, wannan hasken me? Hasken arwala ne. In baka arwala ba za ka taɓa samun wannan hasken ba. Allah ya mana tsari. Darasi na gaba mala ya ce a wajumi ash-shamsu wal qamaru, za a tattare rana da wata a waje ɗaya. To in an tattara rana da wata a waje ɗaya, ina za a yi da su? An kawo wata ruwaya wai an ce wuta za a jefa su. To kamar yadda cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana karanta mai wannan karatun, sai ya ce laifin me suka yi wa Allah? Shi tambayar da yake nan, an ce za a dunkule rana da wata sai a wurga su wuta. Wannan ruwaya ta tabbata? A'a, maganan gaskiya kenan, tabbatar da wannan ruwaya bata tabbata ba. Sannan duk da ita ruwayan ta zo da ta fuska ne, wasu na cewa riwaya ta inganta, wasu na cewa bata inganta ba. To in ta inganta, ala fardu sihhatiha, in ta inganta, bai yiwuwa wanda ya wa Allah da'a Allah ya kona shi. A ba zai yiwu ba. Alkai wa Allah da'a kuma ya kona ka, it will never be possible. Har abada ba zai yiwu ba. Haka Ibn al-Qayyim faɗa a cikin littafin Ar-Ruh, ya ce walan yu'adhiba Allahu nafsan arafathu wa abadathu. Allah ba mugu ba ne, ba azzalimi ba ne, ba zai taba azabtar da ran duk wanda ya wa Allah bauta. In kaga ka samu matsala a lahira, wallahi aka si ka samu a nan gidan duniya. Amma bai yiwu a nan duniya ka ba Allah yadda ya ce kuma ka je lahira ka samu matsala. Ina yo Allah da ya halitta ka dama dan ya maka rahama. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ce mutane ba za su gushe ba suna saɓani, wannan fahimci kaza, wannan fahimci kaza, sai waɗanda Allah ya tsare, sai wanda Allah ya wa rahama ne kaɗai ba za ka tsince su a cikin wannan abin ba. To dama wali zalika khalaqahum, dama danye musu rahama ne ya halicce su. Allah ya halicce ka danye maka rahama, Allah ya halicce danye mu rahama. To rana da wata sun bauta ma Allah, sun bi umarnin Allah. Rana ba taɓa yajin aiki ba, wata bai taɓa yajin aiki ba ko? To me suka yi wa Allah da Allah zai wurga su wuta? Haka wannan ruwaya tabbas malamai sun soke ta, sun ce bata inganta ba. In ma muƙaddara ta inganta, to Allah zai jefa su wuta ne, amma ba dan ya azabtar da su ba, saboda akwai halittun da ke cikin wuta kuma ba azaba Allah yake musu ba. Ai mun san hadisin magen nan da wata mata ta daure ta ko, bayan ta kashe ta, ita ma mata ta mutu, sai Allah ce je kira ma abin da aka yi miki. Shine da manzon Allah ya Isra'i da Miraji ya ganta tana yakushinta. Ita magar a cikin wuta ba azaba Allah yake mata ba, amma tana menene? Tana rama abin da wannan matar ta yi mata ne. Ta daure ta, bata bata ta ci abin da Allah ya rubuta mata ba, sannan ita kuma bata bata irin nasu ba, har ta mutu da yunwa. In baka iya yin kiwon dabba, sake shi. Masu tsare tsuntsaye a cikin keji, kuna neman kuɗi da su, ku dinga ba su irin abincin da suke so. In ba za ku iya ba, ku sake su. In kuma za ku ba su abincin da kuke so, to wannan kuma la ba'asa. Na'am, na'am.
Ina so a jawo hankalin matasanmu masu neman ilimi.
Na'am.
In sun ga mutum yana wani abu da sunan addini, to ba zuwa za su yi gibarsa suna zagin sa ba.
Na'am. Na'am.
Su tambaye shi ina ya samu, a wani littafi ya gani.
Na'am.
Domin na yi amfani da hadisi na manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam,
wanda kullum annabi yakan ce wa ke son ganin ɗan aljanna, sai a ga wani mutum ne ya kullu kullum har sau uku.
Na'am.
Har wani daga ciki ya ce to bari ya bi wannan mutum ya ga me yake yi. Har Allah ya so shi ya samu certificate ta bakin manzon Allah.
Na'am.
Shi ma ya kwaɗaitu. Ya je ya bi shi ya ga baccinsa yake yi domin sharinsa, sallah ba ta wuce shi.
Na'am.
Bayan kwanansa uku ya kai bawan Allah, na tambayi manzon Allah saboda kullum yakan ce mana wa ke son ganin ɗan aljanna.
Na'am.
Sai mu waiwaya mu gan shi, sai mu ga kai ne ka fito.
Na'am.
To shi ne na biyo ka don in ga Ingancin abin da kake sai ga baka komai.
Na'am.
Sai Allah ba wani abu da ya ce shi ne ba wani abin da ya sani a duniya bai taɓa riƙe kowa a zuciyarsa daidai da ƙwayar zarra ko ya mana hasada ko baƙin ciki ko ya gibarsa, ba abin da ya dame shi.
Na'am.
Ko yana da wadata shi ne bai da shi ba wani. Sai ya garzo ya samu manzo Allah ce kaji kaji, ce eh, to wannan abin da yake yi ta nan ya samu wannan ɗaukaka.
Gaskiya ne.
To nake so a jawo hankalin matasanmu in sun ganka kai wani abu wanda yake saɓanin abin da suka karanta, domin ba abin da yake kawo mana irin wannan irin taƙaita ilimi.
Na'am.
Abin da ya haɗa mu da izala kenan, sun taƙaita sai su tsaya akan hadisi gam. Sai Allah kawo Albani sai ki buɗa mana. To shi ne sai ka ga masallatansu sai suka yi ƙarancin mabiya.
Na'am.
So sai kuma wani kuma mutanen mai su matasan masu karatu sai suka ɗauki irin wancan halayen. To ko hasada ne ko baƙin ciki ne, ya kamata ne a jawo hankali.
To Allah ya sa mu dace. Gaskiya ne baba, kayan magana mai matuƙar muhimmanci. Wannan magana saboda muhimmanci ba za mu tattara ta yau ba sai gobe Allah kai mu. Saboda mun cinye minti 50 da aka ba mu. Ina fata abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu iko ake da shi. In Allah kai mu gobe wannan magana, in Allah ya da ba za mu dasa karatu ba, da ita za mu dasa bi idin lahi ta'ala. Allah ya sa mu dace. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Ina roƙon du'a'i
Eh.
a kan 'yan matanmu gaba ɗaya da muka haihuwa.
Na'am.
A roƙar masu a yi masu roƙa addu'a ta ƙwarai.
Na'am.
Duk mai son su.
Na'am.
Allah kawo na ƙwarai.
Na'am.
Kuma ya kamata mu mata mala jawo hankalin mata masu al'ada masu yawa.
Na'am.
Dan al'adar nan ita ce ta take hana samari aure.
Na'am.
Al'adar nan yaro sai yayi kaza, sai yayi kaza.
Na'am. Eh.
In kuwa da su maza ba su iya buɗe bakin su ce a'a wa'yansu, amma wannan muguwar al'ada ta fi gaba.
Eh. Gaskiya ne.
Wannan magana ta kuma za ku yi dish a kan daidai da daidai. Don Allah ya ja mana hankali su.
Gaskiya ne.
A yi masa du'a'i.
To,
Magana ta kenan.
Ubangiji Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ya Ubangiji Allah, yadda muka tare gurin nan, Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna. Ya Allah, yadda kowa ya zo masallacin nan, Ubangiji Allah babu wanda bai zo da buƙatar da kai ka fi ƙarfin wannan buƙata ba, Ubangiji Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ya Allah, babu wani abu mai girma a nan duniya wanda zai gagare ka bayarwa, tun da dai har ka ba da aljanna, to a nan duniya babu abin da ya girma. Allah muna roƙonka duk buƙatunmu na alkhairi Allah ka biya mana.
Amin.
Ubangiji Allah, mu ne bayan nan naka masu saɓo, masu roƙo, marowata, kwaɗayayyu, kai kuma kai ne mai gafara, kai ne mai mutunci, kai ne mai halin girma. Ubangiji Allah ka nuna halin girman ka na gafara akan mu.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka yi mana gafara.
Amin.
Ya Allah, duk abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka mana maganin shi, dan kai ka fi ƙarfin shi.
Amin.
Ya Allah, duk abin da muka yi maka na ba daidai ba, Ubangiji Allah ka shaitar da mu.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, duk wata muguwar ɗabi'a da za ta raba mu da kai, Ubangiji Allah ka raba mu da ita.
Amin.
Ya Allah, duk wani halin kirki da zai sa mu ƙara kusanci zuwa gare ka, Allah ka ba mu ikon aikata wannan ɗabi'a ta kirki.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi.
Amin.
Allah, waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Ya Ubangiji Allah ka auratar da ƴan matanmu.
Amin.
Allah Ubangiji Allah ka haɗa su da mazan aure na ƙwarai.
Amin.
Wanda auren suke tangal tangal a gidajen mazan su, Ubangiji Allah ka ɗinke wannan baraka.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, duk inda matsala take a cikin gidajen musulmi, Ubangiji Allah ka zuke ta, ka yaye ta, ka watsi da ita ya Allah.
Amin.
Ubangiji Allah, ba mai iya ɗinke ta in ba kai ba.
Amin.
Ya Allah, duk inda ba a zaman lafiya a ƙasashen mu, garuruwan mu na musulmi da nan Najeriya da sauran ƙasashe, Ubangiji Allah kawo mana zaman lafiya.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, mun yi imanin cewa ba fa laifin ka ba ne, laifin mu ne Allah. Mu ne muka yi ba daidai ba, Ubangiji Allah gyara mana.
Amin.
Allah kakkabe ta halin mu. Allah kai mai haƙuri ne, kai mai gafara ne, kai mai halin girma ne, kai babba ne Allah, kai mai gafara ne, kai mai tausayi ne. Ubangiji Allah kakkabe ta halin mu. Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah kai mana gafara.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, duk alherin da kake bayarwa a cikin watan Ramadana Allah ka ba mu.
Amin.
Ya Allah, duk wani sharri da ke cikin watan Ramadana Allah ka nesanta mu da shi.
Amin.
Ya Allah, waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ka azurta mu da ikhlasi, duk abin da mu Allah sa mu yi dan kai.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram ya man la ilaha illa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka yi mana gafara.
Amin.
Ya Allah, arziki naka ne, hanyar da ake samun arziki ma taka ce. Allah ka buɗe mana da hanyoyin arziki na alkhairi.
Amin.
Ya Allah ka ba mu ikon bauta maka da arzikin da ka ba mu.
Amin.
Ya Allah ka ba mu ikon bauta maka, ba mu ikon gode maka da arzikin da ka ba mu.
Amin.
Allah ka yi mana gafara.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdik.
Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.